Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba, kamar yadda muke faɗa, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa a daidai wannan lokaci da like ɗin bidiyon, domin zai taimaka masa wajen ganin shirye-shiryenmu kai tsaye lokacin da muka ɗora ba tare da matsala ba. Haka akwai sabuwar tashar mu ta Duniyar Mu a Yau, ita ma za a iya gabatar da wannan a ɓangaren na hanyar danna subscribe da ƙararrawa. Muna farin ciki da sake gayyata ko kuma sake samun baƙo na musamman da ya kawo mana ziyara a wannan tasha tamu mai albarka kamar yadda kuke gani a ɓangaren kusa da ni. Zan so Malam Ibrahim. Ibrahim.
Malam, barka, assalamu alaikum.
Barka da zuwa. Ibrahim menene?
Yawwa, Ibrahim Lawan Abdullahi sunana, amma an fi sani na da iya ɗan makaranta.
Masha Allah. A zan wannan gabatarwa. Na'am. To kamar yadda ya sanar da ku, Malam Ibrahim Abdullahi ko? Wanda aka fi sani da ɗan makaranta. Ana ce masa da ɗan makaranta. Wannan shine abin da ake masa alkunya da shi. To wannan tasha ta samu baƙuncinsa a yau. Muna masa barka da zuwa da kuma farin ciki da wannan ziyara da ya kawo mana ta musamman. Mun ji daɗi tunda zaɓi ne, zaɓin ya zo kanka. Dama akan iya samun wannan yau a gayyaci wannan, wannan ya zo, wani ma da kansa zai zo.
Na'am.
Musamman yawanci za a ga suna cewa muna so mu ma a tattauna da mu a wannan tasha mai albarka, duba da cewa muna ganin mutane kai tsaye da kuma mutane kala-kala mabambantan rayuwa, ma'ana mabambantan abin nan ɗinsu, yadda suke rayuwarsu da sauransu. To kai ma yau Allah ya kawo ka.
Gaskiya ne.
Ba tare da ɓata lokaci ba, zan so ka gabatar mana da kanka ɓangaren karatunka da shekaru da sauransu, kamar yadda masu kallo suke ganin mu a yanzu. Na'am.
To, assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Ina fatan mun riske ku lafiya. Da farko dai sunana kamar yacce na faɗa zan ƙara maimaitawa, sunana Ibrahim Lawan Abdullahi.
Na'am. Na'am.
Wannan shine sunan da aka haife ni da shi, aka min yanka da shi.
Na'am.
To da farko na yi karatu, na fara karatu da farko na fara da makarantar Islamiyya, sannan daga baya aka zo aka shiga abin nan, aka shiga makarantar zamani wanda ake kira da boko kenan da Hausa.
To shi ɓangaren bokon a wannan kai a Islamiyya an yi sauka da sauransu ko?
Sauka da ke yanayin karatun ya taho da wani irin salo ne gaskiya, ƙalubalulluka da aka haɗu da su.
Na'am.
Da farko na fara makarantar Islamiyya ina shekara 5, ina tunanin haka ina shekara 5 na fara makarantar Islamiyya daga rayuwana gaba ɗaya.
Mm. Daga rayuwarka kenan. Mm.
Ina shekara 5 a rayuwar duniya na fara makarantar Islamiyya.
Na'am.
Na fara makarantar Islamiyya wanda na yi shekara 10 ina zuwa makarantar Islamiyya.
Na'am.
Daga baya na zo na shiga makarantar boko, ina tunanin 2009 na shiga makarantar boko, na shiga firamare SPS wannan da ke zaune a Rijiyar Zaki.
Ka shiga firamare? To. To.
To,
Eh.
ana nan ana nan makarantar Islamiyya ana ci gaba da kyau. Karatun da da na yanzu ya sha bamban da za ka gani. Karatun yanzu kusan za a zo a yi a wuce ne, wani a haddan an yi, wani kuma ba a yi ba.
Mm. Mm.
To yawanci dai karatun da da na yanzu na makarantar Islamiyya ya sha bamban.
Akwai bambanci.
Kamar yadda da ni na sani, za ka ga cewar malamai a makarantar Islamiyya na da za ka ga yawancin malaman dattawa ne sosai. Ba kamar yanzu da za ka ga zamani ya canza, kusan yara ne waɗanda da su ne ɗalibai kamar su za ka gani a ajin sauka a da.
Mm.
Za ka ga su ne nan ɗalibai a makaranta, amma kuma yanzu kuma sai ya zamanto zamani ya zo da cewa su suke koyarwa.
Mm. Su suke koyarwa?
To ni lokacin na tsinci kaina ina ƙaramin aji ne lokacin ina makaranta, 'yan ajin sauka su ne wanda za ka gani su ne malaman mu a yanzu.
Mm.
Su ne za ka tsinci 'yan ajin sauka sun kai a shekara 20, 25, wasu suna zuwa, wannan su ne 'yan ajin sauka.
Mm.
A maimakon mu kuma lokacin nan muna aji biyu zan ce ko uku ma dai, na yin aji uku ma lokacin manya ne, a 'yan aji biyu za ka samu yara. In aka ce ma 'yan aji shida ne, to wa'innan fa manya ne, kuma sauka ake yi ta gaske, hadda ake yi sosai da sosai.
Mm. Mm.
To haka ya sa mun daɗe kusan ni inda na ƙarar da makarantar wai inda na ƙarar da shekaruna a zuwa makarantar Islamiyya ina hadda, ina cewa zan a ido, yauwa, da hadda muke tafiya gaba ɗaya.
Na'am. Wato da hadda kuke tafiya dai a taƙaice kenan. Eh.
Ni tun karatun da na fara a rayuwana To na fara da hadda ne tun farko, na fara da hadda ne.
Kai ba wani biye hadda ce kawai. To misali ma abin da muke so a dunƙule a taƙaice dai yanzu kamar misali an haddace izu nawa kenan?
Na. A taƙaice dai yanzu ina da haddan izu 20.
Cif cif kenan.
To shi ma 20 ɗin dai wani wajen da ɗan rauni haka, ina so dai in daɗa dagewa in gyaggyara.
To masha Allah. Ai ana ci gaba da yi ko?
Amma dai biye kam an kammala izu 60 ɗin nan, masha Allah, alhamdulillah.
To masha Allah, eh, to masha Allah, to kaga abin da ake buƙata kenan.
Na'am.
To muna jin ka ɓangaren boko kuma ka ce ka fara karatu, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi firamare ko?
Na fara firamare na tunanin shekara ta 2009 na fara primary school, wanda ya ɗauke ni shekara 6 kenan.
Na'am. Mm. Mm.
Na gama primary school lokacin na yi aji tun daga na ɗaya har zuwa aji shida, ya kama ni shekara 6 kenan. Na gama primary ina 2015 na gama primary, lokacin na yi common entrance ake cewa lokacin.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
To lokacin da na yi common entrance ina da shekara, an haife ni 2003.
2003 gaba ɗaya shekara nawa kenan yanzu?
2003 gaba ɗaya. Wasu za su iya cewa yanayin girma na kamar na rage shekaru na, a gaskiya ban rage shekaru na ba.
Shekara nawa kenan?
Wajen 19 kenan.
Ya kama lokacin shekara 15 a cire uku, kaga shekara sha nawa kenan, sha nawa zai kama kaga sha, an haife ni 2003.
Mm. 19 ka ce? Eh? 3. Eh, yanzu muna 2000.
Na gama ina 2015, na gama primary 2015.
Na'am.
Kaga zai kama na gama primary ina da shekara goma sha nawa kenan. Zai kama ina da shekara 14 zai kama.
Eh, na'am.
Ina da shekara 14 ko 13.
Mm.
To sai na ci gaba da makarantar secondary nan dai kusa da maƙociyar makarantar mu nan na shiga da ke a kusa da makarantar mu da akwai secondary da sunanta secondary, government secondary school.
Na'am. Secondary. Mm.
Na shiga Rijiyar Zaki na shiga.
Rijiyar Zaki.
To nan ma na ɗau shekara 6 tun daga junior har zuwa senior haka na yi.
To shida sai ka ƙara da wancan shekarun ko?
Da wancan shekaru 6 a firamare, 6 a secondary, kaga shekara 12 kenan.
Mm.
Sannan kuma an shiga makarantar a wasu ƙananan shekaru dai in ka haɗa gaba ɗaya shekaru na yanzu ina da shekara 20 ne cif cif.
To masha Allah, babban matashi. Barka da zuwa. To misali kamar yadda muke tattaunawa da mutane, akwai ƙalubale na karatu da ake fuskanta.
Eh,
Za mu fara da ɓangaren addini.
na'am,
Akwai wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta musamman lokacin da za ka iya baƙi, wace hanya ka bi? Domin muna faɗa wannan ne don mutane su ɗauki irin wannan salo ɗin.
na'am,
Wani za ga ya bi wannan salo ya koyi baƙi, wannan ya bi wannan salo, to masu sauraron mu da kallon mu za su iya bin wannan salo wanda suka ga ya yi musu. Kai wane hanya ka bi?
na'am, gaskiya ne. Wato hanyoyin ne ga su nan kala kala, wani lokacin an ɗauke su tun ba a da wayo ba za ka iya ka kamanta su ba, amma sai dai ni salon da na ɗauka tun wajen iya baƙi kam gaskiya ba zan ce ma ga standard time ɗin lokacin da na wayi gari na ce ma yau na iya baƙi ba, sai dai kawai dai da ke ana nazartar makarantar sosai kusan shekaru na har yanzu ma ina zuwa makaranta tare da cewa na yi sauka amma ba mu yi bikin sauka ba, haka ya sa ban daina zuwa makarantar ba.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Kuma ko da mun yi bikin sauka ba zan daina zuwa makaranta ba saboda wato ainihin matasan mu za ka ga cewa sun taso suna gama makarantar wanda ba hadda ake yi ba, kuma yanzu za ka ga karatun kusan biye ake yi da rauni sosai kam gaskiya.
Ba ai da an yi bikin sauka ana daina, na'am. Na'am. Mm. Eh, karatun da rauni gaskiya. Eh, yana da rauni.
Ana gamawa sai ka ga an ce yau matashi ya wayi gari ya daina zuwa makarantar gaba ɗaya.
Eh. Ya daina, ya zubar da littafai.
Ya zubar shi ba kasuwa ba to kuma shi ba makarantan ba zai ce ya gama.
Ya zama graduate kenan ko? Mm.
To abin da dai yafi muhimmanci ka tambaye ni cewa wanne mataki na bi na iya na samu baƙi.
Yawwa. Mm.
To lokacin ina tahfizul Qur'an, lokacin makarantar mu ana alifun ba'un inda su ne the beginning ɗin abin da ake farawa da su ko.
Mm. Mm. Tunda ba ku ba na allo kuka yi ba ko kamar yadda muka yi.
In dai yauwa ba makarantar allo ne ba gaskiya, ban taɓa makarantar allo ba a rayuwa na.
A ce me allo an baki wazar ko ba albaki lallan haƙuri ba ku yi wannan ba?
Eh, gaskiya ban yi wannan ba, ban taɓa zuwa makarantar allo ba, amma dai na yi makarantar islamiyya wanda aka yi mana alifun ba'un da littattafa dai wanda suka ƙunshi wanda za ka iya baƙi irin su wannan, ba zan iya na tuna sunan littafin ba, amma dai littafi ne wanda za ka ji ana na ba ta ɗin nan wanda za ka ji shi dai alfa ne wanda aka haɗa su fataha da kisra da waye da waye za ka haɗa ka abun nan.
Eh. Bagadadiya, ƙa'idatul Bagadadiya. Eh, na'am, masha Allah. Eh. Mm. To masha Allah. To ɓangaren boko kuma fa, misali akwai wani ko ɓangaren islamiyya ko boko akwai wani ƙalubale da ka fuskanta a wajen karatunka wanda ba za ka iya manta da shi ba a halin karatu?
To dama ai an san makaranta dama tun farko irin ya ce idan muka duba manzon mu manzon tsira Annabi Rahama wanda aka yi duniya da lahira, saboda shi za ka ga cewa In muka kalli ƙalubale, in dai ƙalubale ne, in da sauƙi ake so a samu a wajen karatu, to da shi ne wanda zai samu karatu a cikin sauƙi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
To kuma shi ne nan wanda aka zo aka same shi a kogon Hira, mala'ika Jibril ya zo ya same shi a kogon Hira yake cewa "Iƙra", yake cewa shi ba mai karatu ba ne, ba ƙari ya yi karatu, to kuma bai yi karatun nan ba har sai da ya matsa shi.
Ma'ana biƙari. Mm.
Ka ga fa duba, ka duba daraja irin ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma an ce ya yi karatu bai iya ba, sai da har aka matse shi ya ji jiki, ya ji zafin matsan nan ta mala'ika da yake faɗa da kanshi, ya ji zafin matsan da mala'ika ya mai.
Mm. Mm. Mm.
To ka gani ya ji wannan ƙalubale ne. Tun a nan za ka fuskanta cewa karatu wani hanya ne wanda idan za ka ɗauke shi dole sai ka haɗu da ƙalubale.
Sai ka sha wahala.
Sai dai wa'inne irin ƙalubale ne? Akwai ƙalubale kala kala na rayuwa, kowa da kalan ƙalubalen shi.
Na'am, na'am. Muna so ka ba mu gwada ɗaya a taƙaice.
To ni dai gaskiya ƙalubalellukan da na haɗu da su a rayuwa ba zai wuce irin matsala na rayuwa wanda za ka iya ka ce ka taso a irin gida haka wanda maybe misali ba gida ne na masu kuɗi ba haka.
Na'am.
Za ka ga da bambanci da yaron da ya taso a gidan masu kuɗi a ɓangaren karatu. Duk da dai Alhamdulillahi, eh, ɓangaren matsalan wasu income aka ga cewar kamar wancan da aka ɗau nauyin shi completely da wancan kuma wanda kawai dai Alhamdulillahi za a ce iyayenmu sun yi ƙoƙari kam gaskiya, sai dai mu gode musu, ba wani abu da za mu ce musu, ba mu raina abin da suka mana ba.
Ma'ana ɓangaren abin da ya shafi kuɗi kenan ko? Su ɗan baka. Eh. Mm, mm. Mm. Na'am. Mm.
Amma dai ɓangaren karatu kam ina da wannan matsalar, kusan shine abin da zai sa ka yi failing ma dai, ba ma ni kaɗai ba, duk wani mai karatu ma kusan ya san ɓangare ne da za a ce karatu ya taka rawa sosai wajen karɓan kuɗi, wajen cinye kuɗi.
Na'am. Mm. Mai taka rawa sosai. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma irin yacce in ka duba ƙasan namu yacce ake tafiya, za ka ga cewa kusan lamari ne wanda idan ko karatun za ka yi ba kamar da ba, in ba ka da kuɗi da wa ake yi, wanda yake da kuɗi kawai da shi ake yi.
Sai da kuɗi. Mm. Sai da kuɗi, gaskiya ne.
To kusan babban ƙalubale da za ka haɗu da shi a rayuwa dai zan iya cewa kusan ba ni kaɗai ba, wannan ƙalubalen ƙalubale ne na kusan kowa, amma da na ɗaya daga cikin ƙalubalen da na fuskanta.
To, gaskiya ne. Masha Allah, mun fahimci inda ka dosa. Wannan shine dai ɗan ƙalubale da ya ɗan baka, duk da an yin, an daure da daɗi ba daɗi an yi.
Yauwa, yauwa, ba daɗi haka ake yi, na'am.
To ka masha Allah. To misali akan samu ɗabi'u na ɗalibai musamman lokacin da ba a yi dabara ba a yi wayo ba. Za ka ga ɗalibi yakan iya laɓan makaranta da gudun makaranta lokacin da aka tura shi. Ko an taɓa wannan? Ko ba?
Allah ya gafarta mana.
Eh?
Wato makaranta gaskiya a rayuwa.
Ko ba ka so a tona? Eh?
Malam Mustapha, ka ban dariya fa sosai, har na iya da kasa ba da amsa.
Na'am.
Wato ka san cewa idan an taso za a iya cewa maganan gudun makaranta haka ko kuma ƙin son zuwa makaranta.
Mm. In an tura ka kaɗan laɓe.
Gaskiya dai maganan laɓe ba a yi shi ba, sai dai a ƙirƙiri irin wani uzuri dai, ka san yaro in baya so ya je makaranta za a iya ƙirƙiran wani uzuri na ƙarya.
Mm.
A ce abun nan kaza, ƙafa na ciwo ko kai na ciwo ko kuma ruwa ko hanya cakwalkwali, duka dai komai irin waƴannan ƙananan dabaru dai na yaro, ko kuma a fito a tafi maƙota a ƙi dawowa da wuri haka sai lokacin makaranta ya wuce sannan a dawo gida.
Mm. Na'am. Wato irin dabarun nan na yaro.
To ka ga irin waƴannan duk wasu hanyoyi ne wanda ni dai na san a rayuwana ba zan tafi har na sa uniform na tafi makaranta da zummar na tafi makaranta ba in ƙi zuwa.
Na'am. Kuma ka ƙi zuwa.
In dai ba zan je ba to a gida zan zauna, duk abin da za a yi to kawai a yi shi ne.
Eh. Ai maka kawai. Gaskiya ne. Akwai ƙalubale da ake fuskanta musamman matasan mu a yanzu. Mukan tattauna da mutane da yawa su ce suna ganin cewa matasa in suka riƙe kaza za su failing a rayuwarsu.
Na'am.
To kai a yanzu a tunaninka ko kuma abin hangen da kai, society ɗin da kake ciki ko wajen da kake mu'amala da wasu matasa ire-irenka ko wanda suka fi ka ko wanda ba su kai ka ba, wanne abu ne kake ganin kamar illa ne a rayuwarsu zai ba su matsala a cikin rayuwarsu a matsayinsu na matasa?
To gaskiya babban abin da yake damun matasanmu ba ma abin da nake tunanin zai ba mu matsala ba idan muka ci gaba da bibiyan shi shine gaskiya matasanmu muna buƙatan wato a ce karatuttuka waƴanda za su ƙara ma zuciyarmu imani.
Mm.
Saboda kusan rayuwa, Malam Mustapha, idan ka duba za ka ga cewa da Allah ya yi zuciya sai ya sanya imani a cikinta.
Mm.
Ko da kafirai sun duba cewa sun yi analysis ɗinsu, iya analysis suke dubawa suke ganin menene zai cancanta da wannan zuciya da Allah ya yi wa mutum a jikin shi, sai suka ga cewa addini ne.
Mm. Na'am.
Ka ga addini ne. Sai ka samu muna da wani matsala, za ka ga sai ka samu ɗan Bahaushe haka amma kuma addini ya yi sakwa-sakwa da shi. A ƙa'ida an sani cewa ɗan Bahaushe shine the top one a ɓangaren dai ƙasar Hausa wajen kunya da wajen kara da wajen addini riƙo da shi.
Mm.
Amma to za ka ga matasanmu yau gaba ɗaya abin da muka ɗauka mun watsar da al'adarmu.
Mun kama na wasu. To gaskiya babban abin da yake cutar da matasanmu a wannan lokaci, wanda idan ba a farga da wuri ba, to za mu faɗa wani yanayi da ya fice wannan gaskiya.
Na'am.
Saboda me? An kama ƙarya an saki gaskiya.
Mm.
Saboda abin da addini ya kawo mana gaba ɗaya mun watsar. A society ana ganin kai matashi ne haka ka taso, har gani ake ma kai ɗan ƙauye ne ko kuma kai wani can da bare ne dai kawai idan baka bin sahun matasa. Ba zan manta ba, kamar irin misali, bara na baka misali.
Kamar me suke yi to matasan? Mm.
Akwai irin wannan abubuwan da zaka ga ana yi irin bikin shekara haka, birthday ne, waye waye, zaka ga.
To. Mm.
Kaga wannan abu ne da duk ya ƙunshi ƙarya. Zaka ga mutum gidansu an taso gashi gashi.
Da yawa. Mm.
Wani ma da kuɗin, amma ko da da kuɗin ai ba abu ne wanda ya halatta a cikin imani ba.
Mm. Tunda Yahudanci ne ko?
Ina jin ko da ilimi na dai bai kai ba, ina jin malam zaka iya ka ba da shari'a akan wannan abun nan ɗin, wannan birthday da ake yi na bikin shekara ko kuma dai wani abun nan.
Eh. Mm. Na'am. Na'am, na'am. Mm.
Duk dai wasu tarurruka wanda ba su da amfani, ka ga na ƙarairayi ne kawai ake ƙirƙiransu a cikin addini wanda kuma babu su.
Na'am. Na abubuwa na ƙarairayi ko? Da matasa gidansu shi ya ce kaza kaza. Ga shi gidan kuma an san ga abin da suke ciki.
To ga halin da suke ciki sai ka ce to baka da gashin wancan sai ka ce za ka yi kitson wancan, kuma kitson shi ma da yake yi ba wai kitso ne wanda ya halatta ba.
Shi ya ce sai ba ka da gashin wancan ake ko? Ka ce sai an kitson wancan. Eh, to shi ne wannan. Eh.
Kaga kai laifi biyu kenan, baka da shi kuma kana son ka yi, kuma abin da kake son ka yin ba daidai ba ne ba.
Mm. Gaskiya ne.
Kaga wannan yana cikin abin da zai jefa mutanenmu matsala sosai.
Mm. Da ma daidai ne to kaga da ba wani abun nan ba ko?
Ga wani matsala shi ma wanda nake ƙara ganin idan matasanmu ba za su ci gaba da bibiyan shi, za su samu matsala.
To.
Kullum matasa za ka ji suna kiran wai babu aikin yi, babu aikin yi, babu aikin yi.
Mm. No.
Wallahi ba babu aikin yi ba ne ba, kawai dai a gwamnati ne za mu ce eh babu aikin yi.
Babu.
Amma entrepreneurs ga su nan da yawa da za mu iya yi da power mu da jikinmu, za mu iya mu tashi mu yi ayyuka ratata a cikin society ɗinku.
Gaskiya ne. Mutum ya dogara da kansa. Mm.
Dole akwai abin da ake buƙata. Ka tashi ka yi making ɗin shi sai ka samu kuɗi mana.
Wato saƙon da kake ba su kenan su kama aiki da sana'a ta hannu ko da misali.
A sa eh yauwa, abin da nake so na ɗora su kenan. Ka tashi ka nema, baka da shi kuma ka zo kana yin ƙarya, ka yi ƙwambo ka zauna a cikin ɗaki, menene zai ba abin da zai fishe ka wannan.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Aljihu ba ko kwandala.
Ka tashi ka nema malam.
Kana ta wannan ko?
Ga matsala za ka ga malam, matsalan kallon gidan bal.
Mm.
Kusan za ka ga matasanmu, ba zan manta ba wannan abin ya ci min rai. Za ka ga cewa an zo da azumi ne haka, ina zuwa lokacin nan ina zuwa wajen mai hula, ina zaman mai haka, in jire mai hula in an tashi a sallame ni na tafi.
Mm.
To sai nake dawowa wani lokaci haka ina tafiya a kan hanya sai nake ganin matasa rana fa da azumi ne irin bayan isha, matasa ne jeri, ina tunanin layi ne guda za ka ga matasa kai ka ce wani abu ne wanda ake buƙatan matasa su zo a yi shi, suka taru irin na tashin hankalin nan kun wai ina tambaya sai ake ce mun ai matasan nan dukansu daga gidan bal suke.
Mm.
Wajen 10 fa ana ce mun an take wasan ne an yi shi tun kafin a sha ruwa. Ba su dawo ba sai bayan isha.
To ka ga ba maganar tarawih da abin da sauransu.
Ba maganar tarawih. To kaga matasan mu gaskiya mun samu matsala sosai, kuma ƙashin bayan al'umma su ne matasa.
Su ne matasa. To masha Allah.
Idan matasan mu suka lalace to yau su waye ne za su yi moro a nan gaba har mu samu shugabanni na gari?
To masha Allah, masha Allah. Malam Ibrahim, ka ɗauko bayanuka, ka kwararo bayani da za a ƙyale ka.
To gaskiya lokacin ya mun kaɗan, ni ina da magana sosai wanda nake so na isar kuma amma lokaci ba zai isa ba.
Ba a san bayanin da za Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Eh, lokaci zai abun nan. To amma a taƙaice muna da buƙatar ka ba mu wani saƙo wanda za ka ba matasa wanda za su yi riƙo da shi, wanda zai amfane su a rayuwarsu.
Na'am.
Saƙon da za ka ba su na ƙarshe. Na'am.
To gaskiya babban saƙona da zan isar ga matasa na wannan lokaci shine nan wato su bari su nemi ilimi da farko kenan.
Mm. Mm. Na'am.
Dan babu wani abu da za ka yi shi a rayuwa in ba ka da ilimi ya ma yacce kake so.
Na'am. Mm.
Da farko ka nemi ilimi, ba kuma ilimi shi kaɗai ba.
Na'am.
Dole ilimin yacce ƙasanmu ya nuna sai ka yi ilimi kuma ka nemi kuɗi.
Na'am.
Saboda in ba kuɗi wannan ɓangare na karatu ba zai yiwu ba.
Shi ma ba zai yi ba.
Shi kuma ɓangare na neman kuɗi in babu ilimi dabar-dabar za ka yi ta yi, za ka kasance ne ka samu duniyan kuma lahira ya zama ko oho dai sai dai Allah ya kiyaye kawai.
Mm. Ba zai tafi yanda ya kamata ba. Mm. Mm.
Za ka je ka samu kuɗin ne kuma ka kashe su ba ta hanyar da ya dace ba, ko kuma ka yi ta shan wahala a wajen neman kuɗin.
Mm.
Ya zamanto ka same su amma ba su biya maka buƙata ba.
Na'am. Na'am.
Saboda me? Babu ilimi a jikinka, babu imani a cikin zuciyarka.
Wanda shi ne control ko?
Su ne control kamar wancan da nake gaya ma na zuciya kenan.
Mm. Eh.
Ilimi da imani, ilimi shi ke tabbatar da imani a cikin Zuciya.
Mm.
Idan kana da imani a cikin zuciyanka, ilimi, ina maganan ilimi na addini, kuma ilimi na addini dole ne sai ka san shi sannan za ka iya ka bauta wa Allah da manzansa, sannan kuma har ka je ka yi business ɗin da ya halatta, ba ma ka je ka samo kuɗin ta hanyar da bai halatta ba.
Gaskiya ne. Mm. Allah ko? Mm. Gaskiya ne. Mm, tunda su mutane a yanzu ba ruwansu, kawai yake haram yake halal ko?
Kawai ta yaya zan samu kuɗi, how to be millionaire in one day, kawai shine kusan abin da matasanmu da masu mutane sosai.
A samu kuɗi. Eh, to ai shi ne. Eh, ba maganar wai wanda ya halatta a addini ko bai halatta ba.
Yawwa, to kaga ta yaya za ka gane wannan, Malam Mustapha?
Mm.
In baka je ka yi ilimi ba za ka gane?
Sai da ilimi.
Ba za ka gane ba, dole sai ka je ka yi ilimi.
Ba zai Mm.
To dai saƙona zuwa ga ku al'umman musulmai ma baki ɗaya shine gaskiya mu goya masu neman ilimi baya sosai, ganin cewa sun dage wajen sun samu ilimin nan da suke da muradi, ko da mafi ƙanƙanci ne, mafi ƙaranci dai a ce a ɓangaren boko, duk da dai kusan makarantun ma yanzu kusan gashi matsalan da muke ciki, strike, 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 strike.
Mm. Mm.
To mafi ƙanƙanta a karatun boko nisan da za ka yi ka samu wannan, ka samu ko diploma ne ka yi ka ajiye O level.
Eh, gaskiya ne. O level kenan. Na ba auke ma O level ji nake secondary.
Yawwa, a'a, ba O level ba, ba na secondary ba, ina maganan diploma.
Eh, wanke diploma a ɗan shekara.
Ko da diploma ne ko kuma secondary, ka samu ka tattara takardunka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mafi ƙaranci dai makaranta abun nan O level.
Shi ne dama ba?
Mafi lalacewa kenan O level a ce kana da shi, saboda me?
Eh, eh. To wani ko wannan bai da shi.
Kana ɗan musulmi, kana ɗan musulmi, yana da kyau a ce madafu da zaka gani ana ta rirriƙewa, yau kana kwance baka je ka nemi ilimi ba, ta yaya ne kai ma ko kansila na unguwarku zaka zama har ka taimaki addininka?
Ya za a yi ka zama wannan ɗin ko? Mm. Ko ciyaman ko waye da sauransu. Eh.
To kaga in ba ilimi duk wannan tafiyan da ba za a yi da kai ba, sai dai kullum wa'inda suka je suka yo karatu, 'ya'yan manya a waje, su zo su ta mulkan ƙasarmu, kuma su ba wai karatu addini suka ba wasu daga cikinsu, sai ka ga sun zo suna ta mulki.
Mm. Na'am, na'am.
Inda da imani a cikin zuciyan shugabanninmu, ina kyautata zaton cewa halin da muke ciki ba za mu shige shi ba gaskiya.
Halin da muke ciki ɗin nan. Mm. Gaskiya ne.
Duk da abin da wani abin da Allah ya tsara wa al'umma zai faru da su, wani su suke jawo wa kansu.
Gaskiya ne. Mm.
Inna Allaha la yughayyiru bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Na'am. Mm.
Allah baya canza wa wani al'umma da kanshi sai dai idan sun canza aikinsu.
To masha Allah. To Allah ya gyara mana.
Amin, amin.
Muna godiya ƙwarai da wannan ziyara ta musamman da kuma abubuwa muhimmai da aka gaya mana a wannan tattaunawa. Kuma muna farin ciki da maka barka da zuwa da kuma da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Na'am. Ina godiya malam.
Sannan kuma idan na zuwa na gaba, idan mun sake gayyata kuma za a samu damar zuwa insha Allah.
Insha Allah.
Eh, muna godiya.
Nan gaba in mun dawo insha Allah muna da muhimman maudu'ai wa'inda muke so mu tattauna da su musamman da abun nan ga Mustapha, Malam Mustapha.
To masha Allah. Ina ɗan uwanka Aminu ka? Ko za na ka gano shi kenan.
Mustapha ya aboki ne, aboki ne na gari, ka ga takwaranka za ka ce min kenan.
Eh, eh, ina ganin sa sosai. Eh, gaskiya ne. A yana son karatu sosai.
Ce dai wani lokaci za ku gayyato shi cikin wannan shirin naku.
A za mu gayyato shi. Ina ga wala Allah shine next ma.
To Allah ya sa.
Ya zaƙaƙuri ne gaskiya. Na san shi da karatu.
Gaskiya zaƙaƙuri ne, a yana da karatu sosai ma.
Eh, yana zuwa karatu sosai. Eh, yana son karatu. Da fatan za a gaishe shi da kuma sauran 'yan uwa.
Na'am, insha Allah zai ji, ina godiya malam.
Malam Jabir ko? Eh, da sauransu.
Malam Jabir babban yaya kenan, ko in ce second one babban yaya.
Eh, to masha Allah. To masha Allah.
Shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ya bani gudunmawa a ɓangaren haddan Ƙur'ani sosai, don gaskiya gifted ne sosai da sosai.
Masha Allah. Eh, masha Allah. Allah ya
Yana ɗaya daga cikin wanda ya tsaya ma na yi kusan zan ce biyar ne a makarantar Islamiyya, kusan 20 wai 15 kusan a wajen shi na yi.
Mm. Mm, gaskiya ne. To masha Allah.
Sai wajen ka kai ma na ɗan zozzo wani lokaci ba a daɗe ba.
To wajena. Kai. To masha Allah, ka samu dace.
Amin, amin.
Da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Ah, muna godiya, Allah ya taimaka mana, Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.